الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da yau 6 ne ko 7 ne? 7 ga watan Jumada al-Akhira, wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda ya daidai da 14 ga watan 7 shekara ta 2005 miladiyya, dan ci gaba da karatun littafin mu Ahkamul Jana'iz. Wannan kuma shi ne darasi na tara. Ina jin za mu tashi wa kan annayul jaiz, haka ne ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: النهي الجائز. ويجوز إعلان الوفاة إذا لم يقترن به ما يشبه نهي الجاهلية، وقد يجب ذلك إذا لم يكن عنده من يقوم بحقه من الغسل والتكفين والصلاة عليه ونحو ذلك. وفيه أحاديث. الأول عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه، خرج إلى المصلى فصف بهم وكبر أربعة. أخرجه الشيخان وغيرهما، وسيأتي ذكره بجميع زياداته من مختلف طرقه في المسألة في الدين الحديث السابع.
Abin da za mu tashi a kansa annayul jaiz. Mun yi bayani a darasin baya cewa annayu shi ne shelanta mutuwar wani, ba da labarin mutuwar wani. Annayul jaiz, shelar mutuwa irin wanda ya halatta. Malaika wa yajuzu i'lanu alwafati, jaizi ne, halal ne shelanta labarin mutuwar wani, idza lam yaktarin bihi ma yushbihu na'y al-jahiliyya, idan babu wani abu da ya haɗu da hakan cikin irin abin da yake kamanceceniya da shelar mutuwa na lokacin jahiliya. Wa qad yajibu zalika, zai ma iya zama wajibi shelanta cewa wani ya rasu a wurin lokacin, idan lam yakun indahu man yaqumu bi haqqihi min al-ghusl wa at-takfin wa salati alayhi, idan babu kowa a tattare da mamacin cikin wanda zai tsaya da haƙƙinsa, wato haƙƙinsa na wajen wanka da likafani da kuma yi masa sallah wa nahu zalika da makamancin haka. Domin dukkan mamaci musulmi yana da haƙƙi akan ƴan uwansa musulmi na yi masa wanka da likafani da yi masa sallah da haƙa masa kabari da binne shi bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ya kasance mutum ya mutu a tsakiyar jama'a, tsakiyar dangi, tsakiyar ƴan uwa, to a sanar da sauran jama'a wannan ja'iz ne, ya halatta. Abin nufi, idan ƴan uwansa ba su sanar da sauran jama'a ba, suna ganin a gidan, a unguwar, a rukunin da suke na gidajensu adadin su ya kai dandanan kowa ya ji labari, shi ke ya wadatar. Mutum 10, mutum 15, mutum 20, 40 suka je suka yi masa jana'iza, ya halatta. Sannan kuma ya halatta su sanar da sauran, amma da sharaɗin yanayin sanarwar kar yi kamanceceniya da shelar mutuwa irin na lokacin jahiliya. Ina fata mun fahimci wannan. Idan ya yi kamanceceniya da shelar mutuwa irin na lokacin jahiliya, to bai halatta ba. Amma idan za a sanar a yanayin da bai yi kama da shelar mutuwa na jahiliya ba, to ya halatta. Ma'ana a sanar da mutane waɗanda suke na kusa, nan layin da bayan layi, layuka biyu ko uku, na nan dama da na hagu, dan dai jama'a su. To wannan din zai fito a sanar din kuma da ce ba sanar ba. Domin ko da mutum ya mutu a tsakiyar gida ko yan dan dangi ne ke gidansu babba ne, an samu mazaje 10 zuwa 15 zuwa 20, nan take kowa ya ji labari ba tare da an faɗa makwabta ba, suka ɗauke shi suka binne shi, ya mutu cikin ba laifi suka ba. Amma in suka sanar da makwabta, jama'a suka taru, to wannan taruwar akwai alkhairi a cikinta, domin sallar da za a yi wa mamaci addu'a ce. Ita kuma addu'a yayin da mutane suka yawaita, ana sa ran yawaitar mutanen kirki kenan a cikin waɗanda za su yi taro ɗin. Tunda akwai hadisin da ya nuna falalar mutum idan ya mutu a samu mutum 40 sun yi masa sallah, akwai wanda ya nuna mutum 100, akwai wanda ya nuna idan aka samu sahu uku sun yi masa sallah. To duka kaga wannan samuwar jama'a da yawa din a kusa tsammanin samun mutum 40 waɗanda ba sa shirka, ko mutum 100 waɗanda ba sa shirka, dukkan su sun fara Ahlus sunna wal jama'a.
To wannan shine abin da yake da amfani a sanar da mutane da. To amma kar a yi a yanayin da zai kamance ne da shelar jahiliya, ina ƙara Nana ta wannan. An gane ko? To amma idan kuna tafiya da mutum ko kuma akwai mace da mijinta a gida sai ya rasu, ita kaɗai daga sai shi, kaga wannan sanar da sauran mutane ya zama wajibi, dan ita kaɗai ba da za ta iya yin wanka, ta yi likafani, ta yi masa sallah, ta ɗauke shi, ta kai shi, ta haɗa kabarin ta sama, ba za ta iya yin wannan ba. Tunda babu wani adadi na mutane, dole sai an sanar da mutane dan a samu adadin waɗanda za su ba shi wannan haƙƙi da aka ambata. Wa fihi ahadith, a cikin haka akwai hadisai da suke nuna haka. Al-awwal, hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na'a an-najashiyya fil yawm alladhi mata fihi. Lalle annabi kira da aminci tabbata gare shi ya kelanta mutuwar Najashi a ranar da shi Najashi din ya rasu. Kharaja ila musalla, manzo Allah ya fita zuwa wajen sallah ta Idi. Fa saffa bihim, ya sa sahabbai suke sahu, wa kabbara arba'an, yayi kabbara ɗaya ɗaya har guda huɗu. Bayan kowace kabbara yakan yi addu'a kamar yadda za mu gani a yanayin sallah ta gawa a nan gaba. Ma'ana dai kabbara arba'an ma'ana ya sallaci su sallar gawa. Mahallin shahid cikin wannan hadisi, manzon Allah ya sanar da sahabbai mutuwar Najashi. Inda a ce sanarwar baya kan turba da manzon Allah ba zai ba, domin tun da ya riga ya mutu a ƙasar Habasha, manzon Allah na Madina, wanda ke koda a yanzu a jirgin sama wajen tafiyar awa 2 ce ko awa 1.5 kafin a je can. To ballantana a da, kaga ba yiwuwar a je a masa likafani, a an riga an san ya mutu ko mutanen sun binne shi a wannan yadda suka saba binne mutane ba tare da suna da labarin ya musulunta ba, don da ya musulunta ya koyi musuluncinsa, ba a samu waɗansu musulmi za su yi masa hidindimu da haƙƙoƙin waɗannan ba, kuma an riga an binne shi. To ba a cewa yanzu dole sai mutane sun tashi daga Madina sun je Habasha sun tono gawar, sun masa wanka, sun masa likafa ne, an yi masa sallah sannan a sake masa. Sai manzo Allah ya ba su labarin ya riga ya rasu, mu je mu masa sallah. Ina ba ta mu fahimta. Wannan hadisi akhrajahu shaykhan wa ghayruhuma, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa sayati dhikruhu bi jami'i ziyadatihi min mukhtalaf turuqihi fi al-mas'ala raqam 60 al-hadith as-sabi'. Yake hadisin zai zo da ƙarin bayanai da ke cikinsa a cikin riwayat daban-daban ta hanyoyi daban-daban, zai zo nan gaba, wato da tsawon sa sama da yadda yake a nan a cikin mas'ala ta 60 a jerin hadisi na bakwai a nan gaba. Amma da nan mahallin shahid din, annabi ya kelanta wato mutuwar Najashi. Sai hadisi na biyu.
الثاني عن أنس رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أخذ الراية زيد فأصيب، ثم أخذ جعفر فأصيب، ثم أخذها عبد الله بن رواحة فأصيب، وإن عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم لتذرفان. ثم أخذها خالد بن الوليد من غير إبرة ففتح له. أخرجه البخاري، وترجم له والذي قبله بقوله: باب الرجل ينأى إلى أهل الميت بنفسه. وقال الحافظ: وفائدة هذه الترجمة الإشارة إلى أن النعي ليس ممنوعا كله، وإنما نهى أو وإنما نهي عما كان أهل الجاهلية يصنعونه، فكانوا يرسلون من يعلن بخبر موت الميت على أبواب الدور والأسواق. قلت: وإذا كان هذا مسلما فالصياح بذلك على رؤوس المنائر يكون نعيا من باب أولى، ولذلك جزمنا به في الفقرة التي قبل هذه. وقد يقترن به أمور أخرى هي في ذاتها محرمات أخرى، مثل أخذ الأجرة على هذا الصياح ومنع الميت بما يعلم أنه ليس كذلك، كقولهم الصلاة على فقر الأماجد المكرمين وبقية السلف الكرام الصالحين.
Hadisi na biyu a wannan matsala an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أنس بن مالك يقول من الله تعالى من تثبت gare shi da iyalan gidansa ya ce: أخذ الراية زيد فأصيب. Zaid ya karɓi tuta, to amma kuma an masa lahani ko kuma an kashe shi. Lafazin usiba Na ɗaukar ma'anar an ji wa mutum ciwo, sannan yana ɗaukar ma'anar ma mutum ya mutu. Thumma akhadha Ja'far fa usiba. Sannan Ja'far ibn Abi Talib ya karɓi tuta, shi ma kuma an kashe shi. Thumma akhadhaha Abdullah ibn Rawaha fa usiba. Sannan kuma Abdullah ibn Rawaha ya karɓi tuta, shi ma kuma daga ƙarshe an kashe shi. Anas ya ce wa inna ayna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam la tazrifani. Idanun Annabi da mutum tabbata gare shi na malalar da hawaye lokacin da yake faɗin wannan labarin. ثم أخذها خالد بن الوليد، وأن سفر مقال من الله يقول ثم أخذها خالد بن الوليد، sannan Khalid ibn al-Walid ya karɓi tuta min ghairi imratin, ba tare da an shugabantar da shi ba, ba tare da an yi masa mubayar cewa kai ne kwamandan yaki ba. Fa futiha lahu, sai Ubangiji ta'ala ya bayar da buɗi ta hannunsa shi Khalid ibn al-Walid. Wannan hadisi a cikin Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Wato wani hadisi yake a wani yaƙi ne daga cikin yaƙoƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai je ba, ya tura sahabbai su tafi yaƙin da aka yi da Rumawa, ghazwat Mu'ta. To sai ya tura Zaid bin Harith cewa kai ne shugaba. Amma tun daga Madina dama ya ce idan Zaid bin Haritha ya yi shahada fa alaikum bi Ja'far bin Abi Talib, to ku shugabantar da Ja'far ya zanto shine kwamandan yaƙi. Idan Ja'far ya yi shahada fa alaikum bi Abdullah ibn Rawaha, to ku riƙi Abdullah ibn Rawaha a matsayin shine kwamandan yaƙi. Daga nan kuma manzon Allah ya shiru bai ce shi kuma in yayi shahada ba wa za a yi. A wata riwaya ya ce idan Abdullah ibn Rawaha yayi shahada to musulmai su zaɓa wa kansu wanda suka ga ya cancanta a lokacin. To haka aka fita wannan yaki, waɗannan kwamandoji guda uku da manzon Allah ya ayyana su sai da mun tabbata gare shi, ɗaya bayan ɗaya kowa ya shahada. Zai shi ne farkon su ya shahada. Tuta za ta faɗi daga hannunsa, Ja'far ya tafa, shi ma ya yi shahada. Kafin tuta ta faɗi daga hannunsa sai kuma Abdullahi bin Rawaha ya karɓa. Kafin tuta ta faɗi daga hannunsa bayan ya yi shahada sai Khalid bin Walid ya karɓa. A waɗansu littattafai na sira an nuna wani ne daga cikin sahabbai ya karɓa, yana neman wa zai ba wa zai ba, sai ya Khalid ya tafe ta ya riƙe a hannunsa. To yaƙin ya yi tsanani matuƙa, tunda kuma ga manyan kwamandoji guda uku don a ce sun mutu wannan manzo Allah ya ayyana su, kaga a ɗabi'ance yanayin sojoji zai raunana. To a wannan lokacin Khalid bin Walid jarumtar da yayi ba wai ta cin nasara akan Rumawa ba, ta yadda ya tattaro sojoji karkashinsa da dabara da makida ta yaƙi har suka fita daga ƙofar ruwan da aka musu aka dawo gida don a sake sabon shiri a sake koma. Sai aka ƙirga wannan a matsayin nasara ta Khalid bin Walid, domin in wanda bai yadda makidar yaƙi ne haka za a shiga ƙarshe kuma za a yi shahada gaba ɗaya. Shahada abu ne mai falala matuƙa ƙwarai da gaske, amma kuma baya daga cikin manufar musulunci mun shahada mu duka. Da haka Allah ya ce wa yattakhidha minkum shuhada, Allah ya rufe shahidai a cikin ku, wasu daga cikin ku ba ku duka ba, ma'ana sauran su tsaya su assasa daular musulunci a ban kasa. Inda a ce manufar ita ce wato a yi shahada wanda ita ce manufar musulunci, to da cikin nan za a tafi yaƙi ba za su zuwa da mu kai ba sai mu tafi haka mu ba da kanmu a rahadin mai shahada don ba mu musulunci ke wanda gaba. Amma abin da yasa ake da kalmar makami dan ayi dan a ci nasara, amma tare da haka Allah ya zai zaɓo ɗan sun ku su yi shahada. Wato dawowar Khalid bin Walid wannan an ɗaura shi a matsayin jarumta, duk da cewa ba kan Rumawa yayi ba, amma sai da ya dawo da sojoji ya zanto adadin waɗanda aka fara ba su da yawa, wanda da wani ne ba shi ba kila ya ɗauka jarumta shi ne tsayawa irin da ake cewa wai ka gudu ki gudu. A wani lokaci idan ka sa an gudu kuma ba dama kuma ka yi ka fita a guje, don nau'i ne na jarumta kuma nau'i ne na dabarar yaki, dan ka je ka sake wani shiri ka sake dawowa, ba gudu na matsorata ba, gudu ne in sake sabon shiri, ja da bayan da rago yake zai ya ƙara kimtsi ya taho. Shi yasa Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a. Kaga at-taharruf liqital, ka dan kauce nan wurin ka fita daga cikin wurin dan ka samu sarari ka yi kimtsi, ka ja da baya dan ka haɗu da wurin dan ya sake tahowa, ka kai labari gida dan a sake yi shiri a dawo. Amma wanda ya gudu da nufin cewa baya shirin dawowa, to wannan shi ne za ta fita ba a gaba da wannan. Ina fatan da ya fahimci wannan. Mahallin shahid a cikin wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina, abin yake faruwa tsakanin su da inda ake yaƙin tafiya mai nisan gaske, mulamulai masu yawa, amma yana zuwa sahabbai labarin ga abin yana faruwa, har ana ganin hawa yana fita daga dan a lokacin da abin da ke faruwa ake nuna masa.
To kaga wannan wani alam ne min alamin nubuwa, alama daga cikin alamomin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Allah madaukakin sarki ya taƙaita masa ratar da ya zanto kamar ga abun a gaban sa yana gani, duk da cewa tsakanin sa tafiyar wajen kwanaki mulamalai ne masu yawa, kilomita da adadi masu yawan. A shahid dai manzo Allah yana ba su cewa ga wani yayi mutu, ga wani ya riƙe tuta, amma kuma musiba. Wannan ya zama kamar shelanta menene? Shelanta mutuwa, amma ta hanyar da ta halatta, ba ta hanya wanda take manzo yana da mutanen jahiliya ba. Shi ne mahallin shahid, ina jin mun fahimta. Wa tarjama lahu wallan akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi, wa tarjama lahu wallazi qablahu bi qawlihi, yayi wa wannan hadisi babi da shi da hadisin da ya riga yayi shi wancan na Abu Huraira, babin da ya musa ce babu rajuli yan'a ila ahli al-mayyit bi nafsihi, babin da yake nuna mutum ya shelantawa ƴan uwan mamaci mutuwar ɗan uwansa shi da kansa. Babu rajuli yan'a ila ahli al-mayyit bi nafsihi. Wa qala al-hafiz, Hafiz Ibn Hajar ya ce wa fa'idatu hadhihi at-tarjama al-isharatu ila anna an-na'ya laysa mamnu'an kulluhu. Fa'idar da ke ƙarƙashin wannan babu da Imam al-Bukhari ya kulla nuni zuwa ga cewa ashe shelar mutuwa ba dukka ba ne aka hana cikin musulunci. Wa innama nuhiya ko wa innama naha amma kana ahlul jahiliyyah yasna'una, manzo Allah ya hana irin abin da mutanen jahiliya suka kasance suna yi. Fa kanu yarsuluna man yu'linu bi khabari al-mayyit, sun kasance suna aika wanda zai ba da labarin mutuwar mamaci ala abwabid duri, a ƙofar gidan mutane, wal aswaqi, da kuma kasuwanni. Wato mutum yana tafiya yana shela, yadda san kira ke yin shela idan za a yi taro a ƙofar mai gari da idan za a yi taro a ƙofar mai unguwa da yadda san kira ke yawo yana ba da labarin ana neman kowa da kowa, to haka yawanci suke su mutanen jahiliya. To kaga wannan ya ba shi ne shelar da musulunci ya ba da dama a ba. Qultu, shaykh Nasir bin Albani ce wa hadha wa idza kana hadha musallaman, idan wannan abu da Ibn Hajar ya faɗa an sallama 100% cewa ba shi halitta a tura wani mai kama da san kira yana shelar mutuwar wani, wani ya mutu, wani ya mutu ya faɗa. Fasiyamu bidalika ala ru'usil mana'ir yakunu na'yan. Ashe raki da haka din akan asumiya na masallatai, almana'ir jam'i na minara, alminara ita ce wato asumiya, idan suna da yawa shine almana'ir. Ashe yin raki da haka din akan hasumiya na masallatai yakunu na'ayan, wannan ma zai zama cikin wato shelar mutuwa kenan, min babu aula, sai ma ya fi cancanta ya shiga cikin abin da ka an gane ku. ولذلك جزمنا به في الفقرة التي قبل هذه، ده haka muka bayar da fatawa ta yanke yanke a kan shi a fakarar da suke kafin wannan sakin layin da yake kafin wannan ko ƙananan babukan da suke kafin wannan a baya. Malam ya riga ya bayani cewa dama hakan bai halatta ba. Wa qad yaktarinu bihi umurun ukhra fi dhatiha muharramatun ukhra, ta iya irin wannan shela wanda aka hana ta haɗu da waɗansu al'amuran na daban wanda su karan kansu dama haramun ne, su kada idan an ƙyale su. Misal akun ujrati ala hadha siyam, kamar karɓar lada dan mutum ya ba da wannan shelar. Su mutanen jahiliya din suna haka, tunda akwai mutanen da suka sana'a su kenan, sun kware wajen iya faɗin abin da ake so a faɗa wanda zai ratsa zuciya, wanda za a ji ba daɗi, duk a sa mutane damuwa dan a taho. An gane ku? Wa madahil mayyit bima yu'lamu annahu laysa kadhalik, da kuma a haɗa da ambatan mamaci da abin da an san ba haka yake ba, a rinka yabon da kalmomin da an san bai cancance su ba. Ka kaulihim, kamar yadda zaka ji suna faɗa, as-salatu ala fakr al-amajid al-mukarramin, a zo a yi sallah akan alfaharin dukkan manya ababen mutuntawa, shine alfaharin su. Wa baqiyatu salafi kiram salihin, ragowar magabata masu mutunci salihan bayi, shine ragowar su kuma ga ya tafi a zo a yi masa sallah. To kaga wannan korarawa ne da kodawa da abin da ba lalle ba ne wanda ake wa wannan zuga da zanto ya cancanci wannan matsayin. Da haka da yawan ba ta kai suna fahimta. Asali shailan da wani ya mutu halal ne, yakan zama wajibi idan ba a samu adadin da za su yi masa su ba shi haƙƙinsa na wanka da kafani da sallah da binne wata da muke bayani. An gane ko? Sannan wannan sanarwa din ba shi halatta a yi ta a tsari na jahiliya. Tsari na jahiliya shine a tura masu shela suna yi da akan tituna suna kafa murya, kila ma su riƙa faɗin kalmomin yabo wanda bai cancanci shi wannan mutum. Amma za a samu taron jama'a, da Allah ya uwa na sanar da ku cewa wani da ke nan wurin ya rasu, don haka nan da minti 30 ko 40 Za a idan a yi masa sallah kuma a kai shi makabarta, a sanar da mutane na kusa. Wannan shi kenan, ina ba za mu fahimta. Sannan wani abu da muke nuna da wanda yin saba ka'ida shi ne mutum ya rasu tun ƙarfe 6 na safe, a ce ba za a yi ta'aziyar sai ƙarfe 2 na rana. Ana sa aika wa waɗansu abokanansa da suke Katsina, waɗansu Kaduna, waɗansu Abuja, sai kowa ya zo. To wannan ma ya saba wa sunna, tunda manzo Allah ya nuna mu gaggauta kai mutum. Gaggauta kai mutum shine ma'ana da zaran ya mutu a yi abubuwan da suka dace a yi masa waɗanda suna ta tanada a kai shi. Amma kana tsaya ana jiran sai wani ya zo, sai su wani sun zo, ko kuma kana tsaya ana jiran tunda an ba da sanarwa a rediyo lallai sai lokaci kaza dan mutane su taru da yawa, wannan kuma sai mu shiga cikin waɗansu bidiyoyin daban. Babba abin da ake so mu sanar da mutanen da suke na kusa, layi guda, unguwa guda, unguwa biyu, waɗanda suke na kusa, wannan babu laifi da sauransu. Idan jama'a suka taru shi kenan sai a je sauran mutane da sun zo daga baya kowa ya masa addu'a, inda ita addu'a lokacin da baya karewa. To wannan kenan, sai abu na gaba.
ويستحب للمخبر أن يطلب من الناس أن يستغفروا للميت، لحديث أبي قتادة رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم جيش الأمراء، فقال: عليكم زيد بن حارثة، فإن أصيب زيد فجعفر بن أبي طالب، فإن أصيب جعفر فعبد الله بن رواحة الأنصاري. فوثب جعفر فقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، ما كنت أرغب أن تستعمل علي زيدا. قال: امضه فإنك لا تدري أي ذلك خير. فانطلقوا فلبثوا ما شاء الله، ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم صعد المنبر وأمر أن ينادى: الصلاة جامعة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ناب خير أو مات خير أو تاب خير. شك عبد الرحمن يعني ابن مهدي. ألا أخبركم عن جيشكم هذا الغازي؟ إنهم انطلقوا فلقوا العدو فأصيب زيد شهيدا، فاستغفروا له، فاستغفر له الناس. ثم أخذ اللواء جعفر بن أبي طالب فشد على القوم حتى قتل شهيدا، أشهد له بالشهادة، فاستغفروا له. ثم أخذ اللواء عبد الله بن رواحة فوثبت قدميه حتى قتل شهيدا، فاستغفروا له. ثم أخذ اللواء خالد بن الوليد ولم يكن من الأمراء، هو أمر نفسه. ثم رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم أصبعيه فقال: اللهم هو سيف من سيوفك فانصره. فمن يومئذ سمي خالد سيف الله. ثم قال: انفروا فأعدوا إخوانكم ولا يتخلفن أحد. فنفر الناس في هدي شديد مشاة وركبانا. أخرجه أحمد وإسناده حسن. وفي الباب عن أبي هريرة وغيره في قوله صلى الله عليه وسلم وغيره في قوله صلى الله عليه وسلم لما نعى للناس النجاشية: استغفروا لأخيكم. وسيأتي في مسألة 60 صفحة 87 88.
ويستحب للمخبر أن يطلب من الناس أن يستغفروا للميت. مستحب ne ga shi mai ba da labarin mutuwar wani ya nemi mutane su roƙa masa gafara. Wato lokacin da ka zo ka ce yawwa wani Allah ya karɓi rayuwarsa, ku roƙa masa gafara, sannan kuma za a yi masa sallah nan da lokaci kaza. A nan take lokacin suka ji labarin sai su ɗaga hannun su roƙi Ubangiji ya masa gafara. Mustahabi ne ya ba su labarin, su ma kuma mustahabi ne nan take su yi ne su yi addu'a ɗin tun kafin ma su tashi su je wurin da za a ce wanka ne, kafani da kuma sallah. Li hadisi Abi Qatada radiyallahu anhu, saboda hadisin Abu Qatada al-Ansari, Allah ya kare ta gare shi, kana ya ce: ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jaysh al-umara. Manzo Allah ya tura rundunar wato komandoji al-umara, wato waɗannan mutane guda uku kenan. Wato daga baya ake wa wannan runduna da aka tura waɗanda wannan zaratan sahabbai guda uku suke ciki kuma duk suka yi shahada, ake mata laƙabi da cewa jaishin umara ita wannan rundunar. Lokacin da ya tura su faƙala yake: alaikum Zaid bin Harisa. Zaid bin Harisa shi ai shugaban ku. Fa in musiba Zaid fa Ja'far bin Abi Talib. Idan Zaid yayi shahada to.
To sai Ja'far ibn Abi Talib ya zama shugaba. Fa in usiba Ja'far fa Abdullah ibn Rawaha al-Ansari. Idan Ja'far ya yi shahada, daga nan sai Abdullah ibn Rawaha al-Ansari. Fa wasaba Ja'far fa qala: bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ma kuntu arhabu an tasta'mila alayya Zaidan. Sai Ja'far ya zabura, shine fa wasaba. Ja'far bin Abi Talib sai ya zabura, fa qala, ya ce: bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, na sanya mahaifiyata da mahaifina su zan fansa gare ka ya manzon Allah. Ma kuntu arhabu an tastamila alayya Zaidan, ko ɗaya ban zanto mai jin tsoro ba, ballantana a ɗora Zaidu a kaina. Wato yana ganin a yawanci shugaban yaƙi idan an ji aiki ake tsammanin zai fara mutuwa. To shi yana ganin cewa shi ba matsoraci ba ne, dan me za a sa shi a sahu da biyu, a sa shi ne shugaban mana kafin zai kala. Sai manzo Allah ce: in bihi fa innaka la tadri ayyu zalika khair. Je ku tafi a haka, zartar da umarnin da aka yi maka, dan baka san ba wanne ne fa alkhairi, ka zama kai ne shugaban ko ka zama kai ne na biyu. Fanfala ko sai suka tafi. Falabisu ma sha Allah, suka zauna tsawon lokacin da Allah ya kaddara za su zauna, ko suka ɗauki lokaci da Allah ya kaddara za su ɗauka wajen tafiya wajen wannan yaki. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صعد المنبر. من لا الله سيهو كم منبر، وأمر أن ينادى الصلاة جامعة. Yi umarni a kira da wannan lafazi as-salatu jami'a. Akan yi amfani da wannan lafazi idan ana son jama'a su taru a wani lokacin da ba wai taro ne a zo a yi sallar jami'i ba. Dai idan za a yi taro na a yi sallar jami'i, kaga za a amfani da kalmomin kiran sallah. Amma wannan al'amari ya taso wanda mai muhimmanci jama'a su zo su ji dan a san me za a yi, sai a ce as-salatu jami'a. Ko waye wannan to zai lago masallaci kenan akwai bayani da ya kamata a ji. Kar kuma ta a wannan lokaci manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam masallaci da yake da shi a cikin Madina. Duk yawanci masallatan da ba na manzon Allah wato ba a bayan garin Madina suke ko a waɗansu unguwanni masu nisan da ba sa haɗu da ginin Madina. Dan masallaci zai yawo da garin da an yi kira kowa zai zo gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wato kenan yanzu idan za a yi irin wannan, to sai dai ko a ce ko unguwa ko kuma shiya wani abu ya faru. Idan aka yi wannan, to kan kamar zai unguwar maka zama kuma ta lokacin a salatu jami'a, to wani abu kenan da ya shafi jama'a a nan a sanar musu. Wata unguwa ma ta haka, wata unguwa ta haka, dan kila da wuya masallaci ɗaya zai ɗauki dukkan jama'ar gari, musamman manyan garuruka irin Kano ko wani makamancin sa. Kun dai fahimci da muke nufi. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم سيما ذن الله ناب خير أو بات خير أو ساب خير. Yace alkhairi ya wanzu ko alkhairi ya zo ko alkhairi ya komo. Ɗaya daga cikin waɗannan kalmomi manzo Allah sallallahu alaihi ya amfani da su, wanda ma'anonin su makusanta juna ne. An gane ko? Domin saba ya sogo, wato dawowar abu kenan. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas wa amnan. Masaba yani marja'an lin-nas, wurin da mutane ke yawan komawa lokaci bayan lokaci duk shekara, in dan aikin hajji ne ko kuma duk bayan kowane ratan lokaci mai tsawo ko gajeren in dan umara ne. Masabatan lin-nas wa amnan wa takhudhu min maqam Ibrahim musalla. Kaga saba ya kuma komawa wuri kenan. Wato alkhairi ya komo ko alkhairi ya wanzu ko alkhairi ya zo. Waɗannan ma'anoni manzo Allah ya faɗi ko na farkon ko na biyun. Shakka Abdurrahman ya ibn Mahdi, wato Abdurrahman ibn Mahdi shine ya shakka, ɗaya daga cikin ruwatul hadith, kan cewa ko dai manzo Allah ya faɗi wannan ko wannan. Ma'ana bayan mutane sun taru manzo Allah ya faɗi wannan magana. Ma'ana kar ku ji hankalin ku ya tashi ku ɗauka wata babbar musiba ce, alkhairi ne. Idan an tashi as-salatu jami'a ta jama'a suka zo sun san menene. To amma manzo Allah yana son ya samu ilmin sai ya faɗa musu wannan kalmar dan ya nutsar da su kan razani ya same su kafin ya faɗa musu labarin menene. Ala ukhbirukum an jaysikum hadha al-ghazi, shi ba zan labarta muku wani ɓangare ba na rundunar kuɗin nan da suka tafi wajen yaki. Innahum muntalaqu falaqaw al-aduwa, sun tafi sun haɗu da abokan adawa. Fa usiba Zaidun shahidan, Zaid yayi shahada. Fastaghfiru lahu, ku roƙa masa gafara. Fastaghfiru lahu an-nas, nan da sai mutane suke cewa Allahumma yaghfir, Allahumma yaghfir, Allahumma yaghfir, ko rawa makamantan haka, suna roƙawa zai gafara. Manzo Allah sai summa akhadha liwa'a Ja'far ibn Abi Talib.
Sannan Ja'far bin Abi Talib kuma ya karɓi tuta. Fashadda al qawm hatta qutila fi sabilillah, ya tsanantawa kafirai har aka kashe shi a tafarkin Allah. Wato bai sassautawa, bai rauni ba dan mutuwar shugaban farko, sai zan to kamar ma ƙwarin zuwa ya ƙara samun zai ci gaba. Da haka har aka kashe shi, manzo Allah ce ashhadu lahu bi shahada, ina masa shaidar cewa lallai shi shahidi ne. Fastaghfiru lahu, ku roƙa masa gafara. Bi tabi'at al-hal ba sai an yi ta fastaghfiru lahu ba, ba dai za su roƙa masa gafara. ثم أخذ اللواء عبد الله بن رواحة، sannan Abdullah bin Rawaha kuma ya karɓi tuta. Fa asbata qadamaihi hatta qutila shahidan, ya tabbatar da digadigansa inda suke baja da baya har sai da aka kashe shi a tabarkin Allah yana mai shahada. Fastaghfiru lahu, ku roƙa masa gafara. A kabilance sahabbai za su roƙa masa gafara. Summa akhadha al-liwa'a Khalid ibn al-Walid, sannan Khalid ibn al-Walid ya karɓi tuta. Wa lam yakun min al-umara'i, baya cikin komandojin ko da aka sa kafin a tafi. In ji manzo Allah, huwa amara nafsahu, shi ya shugabantar da kansa. Ya ga tuta za ta faɗi, in tuta ta faɗi an koyi amfanin tuta shine kowa zai dawo wajen shugaba, to shugaba kuma zai riƙa ba da umarni, ku ga wani inda za ku hau, ga wani inda za ku sauka, ku wani ku kwanto, ku wani ku kaza, da ne yake ke cin nasara. To saboda haka da kai da wani yarin ta bai sai yake tuta. ثم رفع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أصبعيه، sannan sai manzo Allah ya daga yatsunsa guda biyu. Fa qala, ya ce Allahumma huwa sayfun min suyufik, ya Allah takobi ne shi cikin takubbanka, wato Khalid bin Walid takobi ne shi cikin takubbanka, fansurhu, ka ba shi nasara ya Ubangiji. Kaga kenan abin da faruwa manzo Allah sai ba da labari. Fa min yawma idhin kai fa min yawmi idhin ko fa min yawma idhin, tun daga wannan yini summiya Khalid sayf Allah, aka ambaci Khalid cewa sayf Allah, wato lakabi ne kenan da shi sunansa Khalid, lakabinsa kuma sayf Allah. ثم قال sannan sai ya ce infiru fa amiddu ikhwanakum, ku tashi ku zabura ku taimaka wa ɗan uwanku, ma'ana ku tara agaji da zai taimaka musu. Wala yatakhallafanna ahad, kada ɗaya ya tsaya a gida bai fita wajen wannan yaƙin ba. Fa nafara nasu fi harrin shadid, mutane suka tashi suka zabura suka tafi ana cikin tsananin zafi, mushatan wa rukban, waɗansu a ƙasa waɗansu akan abin hawa. Ka duba ƙarfin imanin su, ba su ce ba raƙumi ko ba doki, haka wanda suke da hawa suka hau, wanda ba su kuma suka tafi a ƙasa. Akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito, wa isnaduhu hasan, sanadin wannan hadisi hasan ne. Mahallin shahid cikin hadisin shine ne manzo Allah ya ba su labarin mutuwar sannan ya ce ne istaghfiru lahu fastaghfiru lahu, ku roƙa masa gafara. Wato wannan sai ya nuna idan an tura ka faɗa wa makwabta na kusa mutuwar wani, da ka je ka faɗa musu jama'a wani Allah ya karɓi rayuwarsa yanzu yanzu nan da minti 30 ba, ku roƙa masa gafara. Sannan kuma za a je a masa sallah nan da minti kaza a daidai ƙofar gida kaza, ga inda za a yi sallar ko ga makabartar da za a yi, amma ka jaddada musu cewa su roƙa masa gafara. Ina ba ta fahimta. Wato wannan shi ne mahallin shahidi ne. Manzo Allah ya faɗa musu ga zai yayi shahada, ku roƙa masa gafara. Yace Abdullahi abin nan Ja'far yayi kuma ku roƙa masa gafara. Yana ne ta hasu uku. Wannan shine mahallin shahidi cikin hadisi. وفي باب عن ابي هريره وغيره في قوله صلى الله عليه واله وسلم لما نعى للناس النجاشيه استغفروا لاخيكم. A dai cikin wannan babi na labarta wa mutane rasuwar wani haɗe da neman su roƙa masa gafara, a akwai hadisi daga Abu Hurairah da waninsa yayin da manzon Allah ya sanar da sahabbai cewa Najashi ya rasu, sai kuma ya ce istaghfiru li akhikum, ku roƙa wa dan uwanku gafara. Wa sayati fi mas'ala raqam 60 safha 87 ila 88. Wato zai zo nan gaba shi wannan hadisi a mas'ala ta 60 الصفحة 87 إلى الصفحة 88. Wato tun daga shafi na 77, 87 zuwa 88 nan gaba kenan. Mun fahimci wannan matsalar ko?
To sai matsala ta gaba.
علامات حسن الخاتمة. ثم إن الشارع الحكيم قد جعل علامات بينات يستدل بها على حسن الخاتمة، كتبها الله تعالى لنا بفضله ومنه، فأي امرئ مات بإحداها كانت بشارة له، ويا لها من بشارة. الأولى نطقه بالشهادة عند الموت، وفيه أحاديث: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة، أخرجه الحاكم وغيره بسند حسن وغيره بسند حسن عن معاذ. ومن طريق أخرى عنه بلفظ: ما من نفس تموت وهي تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، يرجع ذلك إلى قلب ممكن إلا غفر الله لها. أخرجه ابن ماجه وأحمد وغيرهما، وصححه ابن حبان، وسنده حسن عندي كما بينته في الصحيحة. وله شاهد من حديث أبي هريرة تقدم في التلقين، فقرأ عنه صفحة آخر.
Wannan matashiya ta yanzu ce alamatu husnul khatima, alamomin kyakkyawar cikawa. Allah an samu kyakkyawar cikawa. ثم إن الشارع الحكيم قد جعل علامات بينات. Wato Ubangiji ta'ala wanda yake shar'anta hukunce hukunce, wanda yake shine mai hikima, qad ja'ala alamatin bayyinat, ya sanya alamomi waɗanda suke bayyanannu, mustadallu biha ala husnil khatima, waɗanda ake kafa hujja da su cewa wani yake kyakkyawar cikawa. Idan mun lura da faruwar ɗaya daga cikin waɗannan alamomin da za mu gani nan gaba. Kataba Allahu lana bi fadlihi wa mannihi, ya Allah ka azurta mu da kyakkyawar khatima da falalarsa da kuma baiwarsa. Fa ayyu mamri'in mata bi ihdaha, dukkan mutumin da ya mutu da ɗaya daga cikin alamomin nan, kana bisharatan ko bisharatan lahu, to wannan zai zama masa bishara, wato kamar albishir kenan da shi bawa waya da hannun bishara, yi mamakin ta kuwa a matsayin bishara. Ko wace ɗaya daga cikin waɗannan alamomin da za a lissafa, in ne ta tabbata da wani mace ko namiji musulmi, to a kafa hujja da ita wajen kyautata mutum da to cewa lallai ya kyakkyawar khatima. Ina fata an fahimta. Al'ula ta ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, nutqu bi shahadati inda al-maut, furta kalmar shahada lokacin da mutum zai mutu. Dukkan mutumin da lokacin da zai mutu ya furta kalmar shahada, daga nan kuma ya mutu, to wannan babbar alama ce cikin alamomin kyakkyawar cikawa. Wa fihi ahadith, a cikin haka akwai hadisai, ma'ana kar ka ɗauka kawai da baki aka faɗa ko da ijtihadi, akwai hadisai da suka nuna haka cewa wannan ɗin kyakkyawar cikawa ce. Na ɗaya daga cikin hadisan manzo Allah ce: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ko mu ce man kana akhiru kalamihi, ko mu ce man kana akhira kalamihi. Idan mun ce man kana akhira kalamihi, ya zo ne akhira ya zama khabar muqaddam, wato khabar kana muqaddam, sai ranto la ilaha illallah gaba ɗaya wannan jumla da take ismu kana kenan mu'akhkhar. Amma da mun ce man kana akhiru, kaga ya zama shine ismu kana, jumlar la ilaha illallah ta zanto ita ce ne khabaru kana. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, duk wanda ƙarshen zancen sai kasance la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Wannan hadisi akhrajahu al-Hakim wa ghayruhu bi sanadin hasan. Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi da wannan sa sun rawaito wannan hadisi da sanadi wanda yake hasan, an Mu'az, daga Mu'az bin Jabal. Wa min tariqin ukhra bi lafzi: ma min nafsin tamutu wa hiya tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, yarji'u dhalika ila qalbin muqin illa ghafara Allah laha. A wata hanya ta daban ta hadisin daga Mu'az, lafazin hadisin shine: ma min nafsin tamutu, babu wata rai da za ta fito. Rai mu a Hausa menene, mace ne ko namiji? Rai namiji ne ko? To idan muka tashi ko da abin da Hausa zai ce babu wani rai da zai mutu wa min tashhadu an la ilaha illallah, wannan rai yana shaidawa cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah madaukakin sarki, wa anni rasulullah, kuma ni manzon Allah ne, yarji zalika ila qalbin muqin, hakan na koma zuwa ga zuciya mai yaqini, baki ya furta, zuciya tana da yaqinin wannan ma'anar, ba shakka. Illa ghafara Allah laha, fa sai Allah ya yi gafara ga wannan rai, sawa'un mun fasara da cewa mace ce ko namiji ne, da abu ne. An gane ku?
Akhrajahu Ibn Majah, wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito shi, wa Ahmad da Imam Ahmad dan Hanbal, wa ghayruhuma da wani cikin malamai. Wa sahaha Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban al-Busti ya sahaha hadisi. Shaykh Nasiruddin Albani ce wa sanaduhu hasan indi, sanadin wannan hadisi hasan ne, ma'ana bai kai sahih ba. Al-muhim din da ya zama hasan, ya zanto hadisi ne makabul, ana kafa hujja da shi. Kama bayyana fi sahiha, kamar yadda shi Sheikh Nasiruddin Albani ya bayyana shi cikin littafin Silsilatul Ahadith Sahiha, jerin hadisi na 2278. Wa lahu shahidu min hadisi Abi Hurairah taqaddama fi at-talqin faqratu alif as-safha al-ashira. Wato wannan hadisi yana da hadisi da ke masa shaida daga Abu Huraira, ya riga ya gabata a inda ake maganar talqin, wato lakanawa mara lafiya kalmar shahada. In ba kuma dawo mun karanta wannan hadisi ko wani makamancin sa a shafi na 10 kina can baya. To wannan hadisi na farko kenan cikin hadisan da ake kafa hujja da su akan lalle cikawa da kalmar shahada alama ta kyakkyawar cikawa. Sai hadisi na biyu.
عن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه قال: رأى عمر طلحة بن عبيد الله ثقيلا، فقال: ما لك يا أبا فلان؟ لعلك ساءتك امرأة عمك يا أبا فلان؟ قال: لا. وأثنى على أبي بكر: إلا أني سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا ما منعني أن أسأله عنه إلا القدرة عليه حتى مات. سمعته يقول: إني لأعلم كلمة لا يقولها عبد عند موته إلا أشرق لها لونه ونفس الله عنه كربته. قال: فقال عمر: إني لأعلم ما هي. قال: وما هي؟ قال: تعلم كلمة أعظم من كلمة أمر بها عمر عند الموت: لا إله إلا الله. قال طلحة: صدقت، هي والله هي. أخرجه الإمام أحمد وإسناده صحيح، وابن حبان بنحوه والحاكم والزيادة له، وقال صحيح على شرطهما، ووافقه الذهبي. وفي الباب أحاديث ذكرت في التلقين.
Jamil. Hadisi na biyu a wannan matsala an karɓo shi daga Talha ibn Ubaidillah, Allah ta kare da gare shi. Talha ibn Ubaidillah ya ce ra'a Umaru Talha ibn Ubaidillah thaqilan. Wato Umar dan Khattab ya ga Talha ibn Ubaidillah, wato ya ganshi shine ba da labarin. Thaqilan, labarin thaqil ko dai mutumin da yake cikin fushi ko mutumin da yake cikin ƙiya baya son motsa jikinsa, yana nauyin motsa jiki. Kamar ka ce zo mu tafi, sai mutum yana tahowa da a hankali a hankali a madadin ya hanzari. Fa qala malaka ya aba fulan, wato yin kiransa da alkunyarsa. Wato yana daga cikin girmamawa su al'ada su a larabci ka kira mutum da alkunyarsa. An gane ku? Ka ce ya aba fulan, ya baban wani. Yace malaka ya aba fulan, me ya faru gare ka ya baban wani? La'allaka sa'atka imra'atu ammika ya aba fulan, ko matar baffanka ta bata maka rai ne ya baban wani? Qala la, ya ce a'a, ko alama ba haka ba ne ba. Wa asna ala Abi Bakar, kafin ya ci gaba da magana sai ya yi sayyidina Abubakar. Illa anni sami'tu Rasulullah, ya ce abin da kake ganin kamar ya dugun zumani ko ya sa ni ba daɗi ba na tafiya da hanzari, na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa anni sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam hadithan, na ji wani hadisi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, ma mana'ani an as'alahu anhu illa al-qudratu alaihi hatta mat. Ba abin da ya hana in nemi ƙarin bayanin hadisin a wajen manzon Allah sai dai ina ganin ina da iko a koyaushe, sai ce ban sai gobe, ban sai gobe, ban yi haka ba kuma har manzon Allah ya bar duniya. Yace to wannan ne yake fata mai rai idan na tuno shi, sai in bi na damu ina ma na tambaye shi din na ji an daga bakin sa kai tsaye. Wato wannan ke nuna idan ka tuno wani abu da kake so ka tambayi wani malami cikin malamai, ya kamata ka tambaye shi dan ganin sa a hayo da gobe da gobe wata rana ne zanto baya nan. To kaga a lokacin sai mutum ya riƙa jin takaicin da na sani da na tambaya. Yace sami'tu yaqul, na ji manzo Allah yana cewa inni la a'lamu kalimatan la yaquluha 'abdun 'inda mawtih. Wallahi na san wata kalma da ba yadda za a yi mutum ya faɗe ta a wurin mutuwarsa illa ashraka lahu launuhu, face sai launin jikinsa ya haske.
Saboda darajar wannan kalma, saboda kimarta. Wa naffasa Allahu anhu kurbatahu, sai kuma Allah ya kawar masa damuwarsa da take cikin zuciyarsa. Qala, ya ce fa qala Umar, sai Umar ya ce, wato da manzo da Talha ya kawo daidai wannan magana da manzo Allah ya faɗa ya tsaya. Shi Talha ke ba da labari, ya ce fa qala Umar, sai Umar ya ce inni la a'lamu ma ya ce ni ko na san wannan kalmar, wace kalma ce? Qala, sai Talha ya ce wa ma hi, wace kalma ce? Qala, sai Umar ya ce da shi ta'lamu kalimatan a'zama min kalimatin amara biha ammahu inda al-maut, la ilaha illallah. Shin ka san cewa akwai wata kalma mafi girma sama da kalmar da shi manzon Allah ya umarci baffansa ya faɗe ta lokacin mutuwa? Kana tsammanin akwai kalmar da ta fi wannan girma? Ita ce la ilaha illallah. Qala Talha, Talha ya ce sadaqta, hiya wallahi hiya. Yace ka faɗi gaskiya Umar, wallahi wannan ce, wallahi wannan ce, ai lalle kan wannan ce, ai lalle wannan ce. Ka sa akwai wani abin da zai ɗan shige ma ruhu, idan ka faɗa sai ka je eh haka ne, eh haka ne. To kamar haka ne wato Talha ibn Ubaydillah wato yayi. Ina ba za fahimta. A shahidi a nan gurin shine wato kalmar shahada gashi manzon Allah ya faɗa cikin wannan hadisi ce la yaquluha 'abdun inda mautihi illa ashraka lahu lawn. Mutum ba zai faɗe ta ba lokacin mutuwa face sai Allah ya haskaka launinsa. Ba wai canza shi za a iya zama balarabe ko bature ba, amma za ga annuri da haske ta tare da shi, za a ga alama ta abin da akwai lokacin da mutum ko launinsa baki ne, wato idan yana cikin wani farin ciki sai ga Allah ya sa masa wani haske, haske na ma'ana ba haske kishiyar fari ba, ba kishiyar baki ba. Ina fata an fahimta. Akwai lokacin da ko lokacin mutum ba ne yana cikin wasu damuwa sai ga fuskar ta ɗan duhu haka. To wannan shi ne dai abin da ake nufi, amma ba wai tun da launin fatar mutum za a yi ba a ga zama balarabe lokacin da kuka samu alkamari ya tartihi ma wa wafaqahu az-Zahabi. Yace ta Hakim ce kai ziyada din. Imam al-Hakim ya ce wannan hadisi sahihi ne kan sharadin Bukhari da Muslim, Zahabi kuma ya yarda da shi kan haka. Tunda kan Sheikh Albani kuma ya yi shiru, to ya tabbatar kenan haka din ne ala shartu shaykhain din kenan. Wa fil babi ahadithu dhukrat fi talqin. A wannan babi na cewa kalmar shahada lokacin mutuwa alama ce cikin alamomi na kyakkyawar cikawa, a akwai hadisan da mun ambace su a babin talqini can a baya, in ka je ka ɗauko su da za su goyi bayan wannan. To daga nan sai alama ta biyu.
الثانية الموت برشح الجبين، لحاجة بن حصيب رضي الله عنه أنه كان بخراسان فعاد أخا له وهو فوجده بالموت وإذا هو بعرق جبينه، فقال: الله أكبر، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: موت المؤمن بعرق الجبين. أخرجه أحمد والسياق له والنسائي والترمذي وحسنه وابن ماجه وابن حبان والحاكم والطيالسي وأبو نعيم في الحلية، وقال الحاكم: صحيح على شرط مسلم، ووافقه الذهبي، وفيه نظر لا مجال لذكره هنا، لا سيما وأن أحد إسنادي النسائي صحيح على شرط البخاري، وله شاهد من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. ورواه الطبراني في الأوسط والكبير، ورجاله ثقات رجال الصحيح كما في المجمع.
Jamil. Alama ta biyu al-mautu bi rashil jabin, mutuwa da gumin goshi. Gumi ya riƙa fitowa a goshin mutum lokacin mutuwa, wannan alama ce ta kyakkyawan cikawa. Duk lokacin da musulmi zai mutu ya mutu da gumi a goshinsa, mace ko namiji, to wannan alama ce ta kyakkyawan cikawa. Domin a rashahu abin da ke gini cikin akan ce rashaha al'araq, wato gumi ya ɓuɓɓugo, mudari ɗin sa yarsa daga arrasha ne, wato shine ketowar gumi ko kuma gudanar dukkan wani abu dangin gudana. Sannan arrashahu yana zuwa da ma'anar kyauta, akan ce lam yarshah lahu bi shay, bai ba shi komai ba, abin nufi lam yu'tihi shay'an min mali, lam yu'tihi shay'an min mali. Kun dai fahimci ar-rashu, al-mawtu bi rashaqil jabiyyin li hadith Burayda ibn al-Husayn ko al-Hasib, حديث بريدة بن الحصيب رضي الله عنه أنه كان بخراسان، يا كسن أكثر خراسان. خراسان ina ga a yanzu a ƙasar Afghanistan ne inda Khurasan take, yankin Khurasan din. Fa'ada akan lahu wa huwa marid, sai ya je duba wani dan uwansa a lokacin baya da lafiya, fa wajadahu bil maut, sai ya same shi dab da mutuwa. Wa idza huwa bi araqi jabinihi, sai kawai Ga goshinsa na fitar da wato gumi. Faqala, sai ce: Allahu akbar. سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: موت المؤمن بعرق الجبين. Wato Allahu akbar din wannan da ce ta murna ce da farin ciki. Eh, sannan kuma ta mamaki, garwaye da mamakin gaskatuwar bisharar manzo Allah akan wannan dan uwansa. Yace: Allahu akbar, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, la manzo Allah na cewa: mautul mu'mini bi araqil jabin, mutuwar mu'mini da gumin goshi ne. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad wa siyaqu lahu wa Nasa'i wa Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wal Hakim ila akhirih. Hadisi ne sahihi, kamar yadda malai ya ce, Hakim ya ce sahihu ala shart Muslim wa wafaqahu Az-Zahabi. Zahabi yayi tarayya da shi kan cewa hadisin yana kan sharadin Muslim. Malai ya ce wa fihi nazar, wannan magana akwai ta cewa la majala li zikri huna, amma ba filin da za a yi wannan bayanin a nan. An sallama hadisin sahihi ne, amma a ce akan sharadin Muslim ne, sai ma da yake da ta cewa kai la siyama wa anna ahada isnadai Nasa'i sahih ala shart al-Bukhari. Yace musamman ma ɗaya daga cikin sanadi guda biyu da Nasa'i ya rawaito hadisin da sun sahihi ne kan sharadin Bukhari. Wa lahu shahidu min hadisi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yana da hadisin da ke masa shaida wato daga hadisin Abdullah ibn Mas'ud, rawahu Tabarani fil Awsat wal Kabir. Imam Tabarani ya rawaito a cikin Al-Mu'jam al-Awsat da kuma Al-Mu'jam al-Kabir. Wa rijaluhu thiqatun rijalu sahih kama qala fil Majma', kama fil Majma'. Hadisin da sahihi ne. Wato wannan na nuna gurin sai na zuwa labari a babin ilimin hadisi kamar yadda muke ta maimaitawa. Mun dai fahimci wannan mutuwar mummuni da gumin goshi ɗaya ce daga cikin alamomi na kyakkyawar cikawa. To a nan gumin goshi, shin gumi wanda ya ɗauke gani ko kuma dai mu ɗauki abin amana? Idan aka ce ai da kyar da gumin goshi da kai labari, kaga da me kenan? Idan mun ɗauki wannan ma'anar ya zama wahala, idan kuma mun ɗauki wannan ma'anar ya zama mai wato gumin da ya ke so, sawa'un ya sha wahala ko bai sha wahala ba, amma gumi na ke so har kawai kan ba tare da ya sha wahala ba, dole a kula da zabi ko da na ciwon nan ko da na rashin lafiya ne ko wani abu makamancin haka na ke so da wannan gumi. A hakikalin gaskiya mu ɗauke shi a zahirin gumi ɗin shi ne sawa'un ko wahala babu wahala, amma dai man gani gumi a goshin mutum mun riga mun san me alama ce ta cikawa. Sannan ana wani muke so in ce da ni, kasancewar mutum ya sha wahala a lokacin mutuwa, wato kenan baya nuna cewa ya yi mummunan cikawa. Kasancewar mutum ya mutu yana murmushi baya nuna cewa kuma ɗan aljanna. Ina fatan mun fahimta. Abin da nasu ya tabbatar da cewa alama ce, sai mu ɗauke shi a matsayin alama. Dan za mu zo kila mu lissafa waɗannan alamomin da alama kaza da alama kaza da alama kaza, kila ba za mu ga cewa mutum ya mutu na murmushi alama ta kyakkyawar cikawa. Ina fatan mun fahimta. To za kuwa a ganin ido da wanda ya mutu da gumin goshi da wanda kuma ya mutu yana murmushi, in mu za mu hukunci wa za mu tabbatarwa ni'ima, wa za mu tabbatarwa wahala? Domin shi za a tabbatarwa ni'ima, wanda kuma a tabbatarwa wahala. To amma abin da ya shafi mutuwa gaba ɗayansa da abin da ke biyo bayan ta na alhayatul barzakhiyya da abin da ya shafi ranar lahira, dukkan su wato gaibu ne. Abin da nasu ya tabbatar shi ake aiki. Ina fata mun fahimta. Abin da nasu ya tabbatar shi ake aiki, amma abin da nasu bai tabbatar ba, to wannan ba za a yi wato ainihin aiki da shi ba. Sai da akwai wasu abubuwa waɗanda suke masu tayar da hankali, kamar mutum ya mutu yana dake dake, yana ta ihu, yana tsalle, to wannan kam ya wuce yadda aka saba gani a mutuwa ta wato wanda mutum ke fatan ya mutu a halin cikinta. Allah an samu mutuwa cikawa. Sai alama ta uku wadda idan mun karanta ta sai mu tsaya a kanta.
الثالثة: الموت ليلة الجمعة أو نهارها.
Jamil.
ولقوله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر. أخرجه أحمد والفتوي في المعرفة من طريقين عن عبد الله بن عمرو، والترمذي من أحد الوجهين، وله شواهد عن أنس وجابر بن عبد الله.
وجابر بن عبد الله.
وجابر بن عبد الله وغيرهما. فالحديث بمجموع طرقه حسن أو صحيح.
Jamil. Alama ta uku daga cikin kyakkyawar Alama ko daga cikin alamomin kyakkyawar cikawa, al-mautu lailatal juma'ati aw nahara, mutuwa a daren juma'a ko yinin juma'a. Kamar yadda na sha faɗa a nan wurin karatu, idan an ce daren juma'a ana nufin kamar yau Alhamis kenan, kamar yanzu nan daren juma'a ne, ta yadda yanzu yau Alhamis mun yi magariba mu riga mun yi isha'i ba, to wannan daren da muke ciki shine daren juma'a. Yinin juma'a kuma kowa sun yinin da ranar juma'a ta gangaro aka fita aka je aka yi sallar juma'a. To dukkan mutumin da ya mutu ana gobe juma'a da kuma ranar juma'a din kanta har kafin magariba ta yi, to wannan alama ce ta kyakkyawar cikawa, mutum musulmi mace ko namiji. Da kaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da manzon Allah ta da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, ma min muslimin yamutu yawmal juma'a, ba wani musulmi da zai mutu ranar juma'a aw lailatal juma'a ko daren juma'a, illa waqahu Allahu fitnatal qabri, ba sai Allah ya tsere da shi daga fitnan kabari, Allah zai amintar da shi daga azabar kabari. Wannan hadisi akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi, wal Fasawi fil Ma'rifa, haka al-Imam al-Fasawi cikin littafin sa al-Ma'rifa, min tariqain an Abdullah ibn Amr, wato ta hanyoyi guda biyu daga Abdullah ibn Amr ibn As. Wa Tirmidhi, haka Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wato at-Tirmidhi an ya zama ma'tufun ala akhrajahu Ahmad min ahad al-wajhayn, ta ɗaya daga cikin hanyoyi biyu. Wa lahu shawahidu an Anas wa Jabir ibn Abdullah wa ghayrihima. Hadisin yana da hadisin da ke masa shaida daga Anas dan Malik da Jabir dan Abdullah da kuma waɗansu sahabban ba su ba. Fal hadithu bi majmu'i turuqihi hasan aw sahih. Shi hadisin in ka har hada hanyoyinsa, sakamakon da zaka fitar da shi hasan ne ko kuma sahih. Da haka dai hadisi ne karɓaɓɓe. Malai ya ce a duba littafin Tuhfatul Ahwazi ko Mishkatul Masabih. To wannan dai ita ce alama ta uku daga cikin alamomi. A darasi na gaba kuma sai mu daura akan sauran alamomi. Wato kowane hadisi da nuna alama yana da kyau mutum ya riƙe shi, don lokacin da zaka yi bayani kana da hadisin da kaka hujja da shi. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu takaita tambaya tun.